Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke hukuncin Babbar Kotun Jihar Kano na ranar 15 ga watan Yulin 2024 a kan rikicin masarautu. Wancan hukuncin ya hana wasu sarakunan gargajiya na Kano amfani da muƙamansu bayan gwamnati ta shigar da ƙara. Hukuncin babbar kotun ya kuma ce ba shi da hurumin sauraron duk wata shari'a da ta shafi batun masarautu a faɗin Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke umarnin da babbar kotun jihar Kano ta bayar wanda ya hana wasu sarakunan gargajiya na Kano kiran kansu a matsayin sarakuna. Wani kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha ya bayyana cewa hukuncin kotun Kano na ranar 15 ga watan Yulin 2024 ya ci karo da ƙa'idojin adalci ga kowane ɓangare. Jaridar Premium Times ta wallafa cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana cewa akwai tangarɗa a cikin umarnin da kotun Kano ta bayar ta fuskar cika ƙa'idojin shari'a. Kotun ta ƙara da janye hukuncin da ya hana Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan Bichi, Rano, Gaya da kuma Ƙaraye amfani da muƙamansu na gargajiya. Kotu ta yi umarni a kan dambarwar masarautar Kano. Justice Watch News ta wallafa cewa kotun ɗaukaka ƙara ta umarci babbar alƙaliyar jihar Kano da ta sake baiwa wani alƙali na daban shari'ar rikicin masarautar Kano domin ci gaba da sauraro daga farko. Wannan hukunci dai bai kawo ƙarshen dambarwar masarautar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ba tun bayan da gwamnatin Kano ta tuɓe rawanin sarakunan jihar guda biyar. Martanin lauyan gwamnatin Kano da yake magana da majiyarmu, lauya mai kare gwamnati Barista Bashir Tudun Wuzirci ya ce kotun ta tabbatar da cewa ba ta da hurumin yin hukunci kan lamarin. Ya ƙara da cewa, "Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramar nasara ba ce kamar yadda kullum muke ta faɗa, dama ita babbar kotun tarayya ba ta da hurumi a kan abin da ya shafi harkar masarauta, harka ce wadda sai dai kotun jiha. Kuma duk abin da ya shafi abin da majalisar jiha ta yi doka a kai, babbar kotun jiha ta Kano ce kawai za ta iya wannan hukunci, kuma shi ne abin da kotun Abuja ta tabbatar." Ya ce wannan ta tabbatar da cewa dokar majalisar dokokin jiha tana nan, kuma sarki na ɗaya Muhammadu Sanusi na biyu ne halattaccen sarkin Kano. A baya dai kun ji cewa babbar kotun ta haramta wa Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan masarautar Bichi, Rano, Gaya da Ƙaraye kiran kansu a matsayin sarakuna. An yi zaton wannan hukunci na iya kawo ƙarshen rikicin masarautar Kano, sai dai ɓangarorin da abin ya shafa sun ɗauki matakin ɗaukaka ƙara domin neman wani hukuncin.